Hadisi ɗaya aka ɗago fa nan garin, hadisi ɗaya ko? Hadisi ɗaya ne, amma kaga ta zama alfasil bainal mu'min wa kafir. Inna abi wa abaka ya zama me? Alfasil bainal mu'min wa kafir. Duk wanda ya imani da wani hadisin mumini ne. Wallahi duk wanda ya shakka ka wannan hadisin arni ne, ko wane, ko limamin juma'an ku ne, arni ne wallahi. Mutane me suke so a gaya musu ne? Kuma ƙarya ne, son zuciya ne. Kawai ya san in ya faɗa mutanen gari za su zage shi. To shi kuma bai san a zage shi, sai ya ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duka mai riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan mu, wala tafarraqu. Allah ya hane mu kar wannan ya zama dan izala, kan wannan ya zama dan kaza, kan wannan ya zama dan kaza. Duka in an taba ka, sunanka me? Sunanka musulmi. In an taba ka, sunanka me? Sunanka musulmi. In an ka hayaniya ni iri, ka ce inna sahabbai, saboda Allah ya ce fa in aminu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shi yasa yanzu muke ganin gaskiya lokaci ya da ya kamata a zo a fakanta da mutane aqidatu salafiyya, domin ita ce kawai mafita. Kitabu wa sunna, sai mu ce akan me? Akan fahimtar manzon sahabbai da me da wanda suka biyo su a baya. Shikenan kawai an huta. Amma kowa ya ce zai kanta kitabu wa sunna amma akan fahimtar shi ko akan fahimtar malamin shi, wallahi kanmu ba zai haɗu ba. Malamin ka daban da malamin wancan, fahimtar malamin ka daban, fahimtar malamin waye? Malamin wancan. Saka dole mu dawo mu riko da littafin Allah, kadda mu raba. Muna ƙananatawa, kadda mu raba. Wala idan ba mu riko da kitabu wa sunna ba, ba mu yi shi imani da shi inda sahabbai suka imani da shi, wallahi dole dole mu rabu. Shi yasa mu wallahi Allah ya sani, babu wata hadisi, babu wata ayan Qur'ani da muke shakka akan ta. To kai waye zaka shakka? Kai zaka ce bawa ne kai, sai abin da Allah ya umarce ka da shi ba shikenan. Wa min qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan magana da ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rayu ya tsawon rai a cikin ku sahabbai zai ga me? Zai ga saɓani da yawa. Ashe sabanin me? Ashe sabanin me? Dole sai ya faru. Ba za ka iya ba inda za ka kaure ka ce musulunci ya zama ƙwallo ɗaya kar a rabu, a'a, ba zai yi ba. Manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati. To idan hakan ya faru fa, mecece magani? Haka manzon Allah yake. Duk lokacin da manzon Allah ya faɗa maka cuta, sai faɗa maka me maganinta. Manzo Allah ya ba mu labari za a zo wannan me zamanin za a rarrabe ga baki ɗaya, za a samu 'yan ba ruwanmu, za a samu masu cewa hadisin ba su ji daɗi ba, za a samu kafirai dai kala kala. To sai manzo Allah ya ce idan ka zo ga abin da za ka yi, alaikum bi sunnati, ku riko da me? Da sunnata. Ina muku wasici da me? Da riko da sunnata. Dan Allah hadisin nan sunnan manzo Allah ko ba sunnan manzo Allah ba ne? Dan Allah wanda ya riƙe ba shi ba ne mumini, wanda ya sake fa kafiri, arni ne shi. Dole mutane su gane, wallahi mutane suna buƙatar me? Karatun aqida fa. Shi yasa wancan azumi na fa na ce babu masallacin izala da ake karantar da aqida. In akwai kuma nuna mana masallacin izala guda ɗaya da ake karantar da tauhidi da aqida, wallahi babu. In akwai kuma a fito a ce mana gashi. To me yasa mutane suke wannan rayuwar ne? Sai da duk lokacin da aka karantar da aqida, me zai faru? Falfalawa za a yi, za a gudu, kowa zai zage ka, kowa zai watse maka. To su kuma lokacin da ƙungiya ta aka watse musu, kaga babu ƙungiya ke. To shi yasa ko mu shiga ƙungiyar izala gabaki ɗaya ko me, ko kuma mu fita gabaki ɗaya. Amma muddin wasu suna ciki wasu suna waje, wallahi tallahi kan ba zai taɓa haɗuwa ba. Malai cewa sunnatul khulafa'i rashidina mahdiyina min ba'di. Manzo Allah ce kuma ina muku wasici da riko da sunnan khalifofi na da su zo bayana. Su ne waye? Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Hassan radiyallahu anhum. Wannan su ne mai khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma idan suka yi abu bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai saba ma Qur'ani ba, ana kiranta me? Ana kiranta sunna. To za ka yi riko da shi. Shi yasa muka ce dole addini irin nasu. Manzo Allah ce tamassaku biha, ku yi riko da ita, wa ghaddu alaiha bin nawajis, ku yi mata riko dam dam dam. Idan wani ya ce kai in ka riƙe abu da haƙuri ya kake gani, to haka manzo Allah ke so ka riƙe. Ashe ko duniya ta tashi ba zan bar hadisin nan ba. Kuma mai cewa bai jin daɗin ta, wallahi sai dan ba mu zo kan babun ba.
Wallahi sun muka zo babu sai mun fito kirki mun faɗa. Daman arne ai bai jin daɗin mai, bai jin daɗin ambaton Allah da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah ya mana mai wasici, mu ma wannan wasiya muke ga wa jama'a kanmu dole zai rabu, amma in ya rabu fa, manzon Allah ce ga maganin da za mu riƙe: wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzon Allah ce ina muka shedi da kikkiro abu a cikin addini, kikkiro abu a cikin addini. Manzo Allah yana jin kunnin mu, kaka yadda ka zama a cikin yan bid'a. Yanzu ga wani bidiyoyin da aka kawo, wai ahalu sunna ne, ana karanta sunan manzo Allah, wai bai san ji. Ka ji fa. Amma inda wasiƙar Tinubu aka kawo masa zai saurara ko? Hadisin manzo Allah wai baka san ji. Manzo Allah ce fa inna kullu mudathatin bid'a, duk wani da aka kirkiro aka jingina da addini, wannan sababban bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalalatu. Manzo Allah ce ita ko duk wata bid'a da aka kowace iri, ku duba kullu nan ba, ku duba sai ta taro me na kira, sai me umum. Kowace irin bid'a mecece? Bata ce. Kowace iri mecece? Bata ce. Haƙuri za ka yi, dole sai mutane an koma addini inna waye, inna sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me za ka yi a zamanin suka tambayi malamai, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, aka ce basu kakkai, shine hutunka. Ko ya kake ganin abin nan da kyau, wallahi idan ka kuskura ka mutu kana bid'a kowace iri, alqauliya wal fi'liya. Dan na zo jin wani ɗalibi yana cewa ai akan harkar lokacin da matsalar tarbiyya ta taso, suna goyon bayan malamin can na Abuja, a shi ya tura musu kuɗi da azumi ne ba a sani ba, wai suka zo suna goyon bayansa. Wai idan aka ce za a buɗe bidi'a amaliya, wai ba wanda zai sha. Na ce ƙarya, ku da malamanku ne ba za ku sha ba. Kaga sai Ibnu ma bai san me ce bidi'a ba. Wai a bidi'a amaliya tana da faɗi, saboda an ce carbi haramun ne, ya ce wai malamin sa ya ce halal ne, wai shine ake so a buɗe da yawa. A buɗe mana, ku za ku fada a ciki, amma ba abin da ya shafe mu. Wallahi tun da na san kaina ban taɓa yin bidi'a ba, ban taɓa yi ba, ba ma san ta ba. Me yin ta ma haushi yake ba ni, kowane ne ban za ka ce ni in aikata. Sai da haka dole manzo Allah ya ba magani, kowa ya ji maganin shine mai lokacin da aka samu saɓani dukan mu da mai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dan Tijjaniya, aje tijjaninka, ka bi shi a wajen da ya dace, a wajen da bai dace ya kafirce ba kar ka bi shi. An gama magana mana. Ɗan ƙungiya, ku riƙe shugabannin ƙungiyanku, in suka kauce fa ku musu addu'a, ku faɗakar da su, ku bi manzon Allah, an wuce. Dan wanda ba ƙungiya ka tsaya daman kai ka huta, ba san ka cikin me bala'i da masifa. Kaga shugabannin ƙungiyar nan, na rantse da Allah, bala'in da ke kansu a lahira ko Allah kaɗai ya sani. A wallah ko ka ƙi Allah ka san izala ta raba kan mutane. Ko ka ƙi Allah fa, wallahi ko kai ne shugaban ka san ta raba kan al'umma. Lokaci yayi ya kamata su waye su gane ba duniya kaɗai za a tsaya ba. Saura kuma ɗan bidiya yanke bidiyon ya je ce gashi a ce izala ta me ta raba kan jama'a. Muna nufin kan ahalus sunna, ba muna nufin arna ba, ba da arna muke ba, muna da waye, da ahalus sunna muke nufi. Saboda haka ahalus sunna ma muna so kan yaɗa, amma ba zai yi ba saboda izala mana. Wani ya gani yana ƙungiya shi kenan. Saboda haka wannan shine matsala. Saboda haka manzo Allah ga wasicin da ya ba mu. Kai dan kadiriya, aje kadiri, idan ya yi daidai ka ɗauka, an bai daidai fa yi masa addu'a. Kowa ya ajiye duk wani wanda yake bi, ya zama kake bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai kake bi. Shi za ka duba duk wannan ƙungiyoyi da ko ina ga me ana nasabta su zuwa ga wani mutum ne ba. Ahlus sunna ne salafiya kaɗai, sai dai ka nasabta su da waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka nasabta su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ya lokaci ya dai kamata kowa ya zama ba salafi ba. Don wallahi salafiya kaɗai zai shiga aljanna. Na rantse da Allah. Shine waye? Wanda ya bi Qur'ani da sunna akan aikin waye? Sahabbai, shi kaɗai zai shiga aljanna. Wallahi duk wanda ba shi ba wallahi wuta zai yi. Saboda wanda ban san addini ba ya karanta musu addini. An je an bar mutane cikin shirme kawai. Yanzu abu ya taso duk an gane wasu malaman ma ashe arna ne, wasu ma jahilai ne, wasu ma ba su ma san ta addini ba ma. Yasa irin wannan abu yana daɗi, yana ƙara haska maka mai jahilai da daƙiƙun malamai ka gane. Ko ina zai je ajiye shi, amma an zo nan ya zame. Su ma inda rikun ba haka ba ne.
Yanzu na zo na ɗin ɗarika muna karatu ba taɓa babun waliyai ba, za mu rikici da shi? Ba za mu rikice shi ma ko wajen da ya kasa ne. Kai ma da duka ayyukan karatu da kai, amma ka zo na hadisin ka kasa, ka kasa kenan ai. Shi musulunci udkhulu fi silmi kafa ne, duka ake shiga. Ba a imani da wani ɓangare abin me a wani ɓangare. Shi yasa wallahi in ka imani duk hadisan duniya, sai ka zo kan wannan hadisin ka ce kana da shakka ko ka yi imani da shi, wallahi kai arne ne, ba musulmi ba ne. Saboda har yanzu da wasu mami suke ba ruwanka. Mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kawai qalu sami'na wa ata'na, an gama kawai, an rufe babu. Na'am, sai ce.
نعم. فهذا البيت مأخوذ من القرآن والسنة، وهو الأمر بالتمسك بحبل الله، وحبل الله هو القرآن وسنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، أو بعبارة أخرى نقول: حبل الله هو وحيه الذي أنزله على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، سواء كان قرآنا أو سنة.
Na'am. Fauzan yake cewa fa hadha al-baitu ma'khudh min al-Qur'ani was sunna. Kaga wannan baiti, wancan malami yayi istinbatin su ne a cikin ina? A Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-amru bit tamassuki bi hablillah, shine umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana akan riko da me? Da igiyar Allah. Wa hablullahi huwa al-Qur'an wa sunnatu rasulillahi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce igiyar Allah, ita ce Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw bi ibaratin ukhra naqul, ya ce ku za mu iya kiranta da wani abu daban kuma, sai mu ce hablullahi huwa wahyuhu alladhi anzalahu ala rasulihi. In aka ce a hablullah, shine wahayi wanda Allah ya sauko akan waye? Manzansa sallallahu alaihi wasallam, sawa'an kana qur'anan am sunnatan. Qur'ani ne ko sunna, duk ana kiransu me? Ana kiransu waye. Ashe sai ta bayyana ma malam da suke kiran Ahlus sunna ba san me hadisi ba, sai yanzu ƙara bayyana. Ashe jahilai ne, zindiƙan banza, ba san ma ake kira me ma ake kira addini ba ma. Ashe mu sunna a wajen mu wahayi ne, da Qur'ani da sunna ƙarfin su ɗaya a wajen mu. Kamar yadda Qur'ani zai umarni, haka me sunna za ta umarni. Kamar yadda Qur'ani zai hana, haka me haka sunna za ta hana. Kamar inda mutum ya ƙaryata harafi ɗaya na Qur'ani, hakan ƙaryata harafi ɗaya na sunna, ka zama arne, ka fita a musulunci. Shi yasa mu a cikin akwai wasu da suke cewa wai shine masdarul thani ko a wajen ku ke, mu a wajen masdarul mai awwal ne, da shi da Qur'ani duk ɗaya ne. Bambancin Qur'ani da sunna shine kawai mai shi Qur'ani ana tilawarsa li ta'abbud kawai, shine bambancin ba. Shi yasa kamar inda sunna Qur'ani take hana abu, haka sunna take hana abu. Kamar wannan hadisin da kaji manzon Allah ya faɗa, a Allah ne umarce shi ya faɗa haka. Shi yasa an ƙayyata wannan hadisi, wa ƙaryata? Allah ka ƙaryata ba. Sai da aka ƙarfin Qur'ani da sunna ɗaya ne, ba ma bambance tsakanin Qur'ani da sunna, ba abin da ya haɗa bambance su. Saboda duk abin da Qur'ani ta ce, sunna za ta ce. Duk inda Qur'ani ta hana, sunna ta iya hanawa, duk abu ɗaya ne. Shi yasa ƙaryata guda ɗaya ga cikin su kamar ƙaryata me? Ƙaryata guda biyun ne gaba gida. Shi yasa mu a wajen mu sunna wahayi ne, kamar yadda Qur'ani yake zama me? Yake zama wahayi. Saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ashe duk abin da manzo Allah zai faɗa, abin da ya shafi addini, bai faɗin son zuciyarsa. Akwai wani daƙiƙi da na gani, wancan iska yaran na Bauchi, ɗaya daga cikinsu, wai malamai sun ce, kuma ya kasa kama malaman ba. Ka san za a rena mutane ai, kawai kowa zai buɗe waje ce malamai sun ce, wai malamai sun ce in hadisi ya zo wai yana da ihtimali 70%. Ka ji ba? Wai Qur'ani shine azzanul qat'i ko? Awa, wannan jahilci ko babu littafi da aka faɗi wannan ba. Babu littafi da aka faɗi wannan. To irin wannan sai muke ce masa, duk wanda ya ce Qur'ani ba yaqini ba yake bayarwa, sai ce wallahi ba shi sallah. Sallan sai ta me? Ba yaqini ba ne ai, tun ga hadisi ne. Aikin hajjin sa menene? Ba yaqini ba, tun ga hadisi ne. Ashe kaga wannan magana barnan da ta jawo kenan.
Sai ta gane ma ashe har malaman Ahlus sunna sun koma yan Kalakato, kai yan Kalakato yan iska ne. Wallahi tallahi sun yi nasara. Yanzu malamai da yawa sun koma yan Kalakato. Mun ga muku yan Kalakato suna cewa sun yarda da sunna, hadisi ne ba su yarda da shi ba. Kuma sai a cewa sai da wasu sunnan, sai da wasu hadisin, amma wasu hadisi ne sun ci kawai da Qur'ani, shi sa ba su yarda ba. Shi sa ka samu masu suka dan iska, za ga yana kawo mai hadisai irin na Sahih Bukhari haka mutashabihat, yana kawo yana ajiye mutane. Sai ke cewa kai dan Allah yanzu zaka yi imani da wannan hadisin? Ka ga da hankali ake. To zuwa malaman sunan ku ba abin da suka yi ba wannan karen ba kenan. Kai dan Allah yanzu zaka yi imani da wannan hadisin? Shi yasa malaman sunan da yawa ma sun koma yan Kalakato. Dama su ɗan ɗarika dole ma ɗan ɗarika ya Kalakato, dole ma ɗan shi'a ya Kalakato, dole ne ai. Saboda babu inda za ka riƙe Kur'ani da sunna ka zama wa'annan mutane, ba zai yiwu ba. Kai na rantse da Allah an karya Kur'ani da sunna ko ƙungiyar izala ba ka yi shiga ba. Ka gaya wa kowa. Wallahi in ka riƙe Kur'ani da sunna riko inda manzo Allah ya ce yi, na rantse da Allah ba ka shi ƙungiyar izala ba. Ya don da gan shi a ƙungiyar izala yawancin su kuɗi aka je nima. Eh mana, matashi ne ya iya karatu zai je a dinga sashi a mun bayyana kabbara. In gwamna ya zo ya bayar shi ma me a bashi. Amma wallahi in ka riƙe Qur'ani da sunna, na rantse da Allah ba za ka yi izala ba. Saboda haka dole mutane su gane Qur'ani wahayi ne, kamar da Qur'ani, kamar da hadisi yake, hadisi wahayi ne, kamar da me Qur'ani wahayi ne. Ƙaryata hadisi ɗaya ko shakka a cikin hadisi ɗaya wannan kafirci ne, fitar da mutum yake a musulunci. Saboda Allah ya ce zalika kitabu la raiba fihi. Kuma in ba da rainin hankali, in ba da rainin hankali, duk wayannan masu sukan hadisin wai ta yaya ayan Qur'anin ya zo? Wai wa ya ce maka Qur'ani shi ma azzannu qat'i ne, daga sama ne aka ce maka? Wannan magana da suke cewa Qur'ani azzannul qat'iyya ne, a ina ka same shi? Ba malamai suka rubuta a littafi ba cewa duka shi Qur'ani an shi ta hanyar mai tawatir mutawatira? Wa suka rubuta? Na Allah ne ya rubuta? Mutane ko jahilan banza, jahilan wofi. Lokacin da za a haɗa Qur'ani ya aka yi mutane huɗu ko khalifa waye? Usman bin Affan ya fito ya ce ku je a haɗa ruwayoyin Qur'ani a haɗa waje ɗaya. Amma wani jakin bai sani ba, ya sha Qur'an da ke hannunsu, mala'ika ne 12 sai kuma da babansa ya rubuta Qur'ani. Haka Qur'ani ta hanyar hadisi ya zo. Shi yasa na rantsa da Allah, sukan hadisi sukan me Qur'ani ne. Wallahi idan kana da shakka hadisi, zama kana shakka ina? A Qur'ani. Saboda hadisi mazaje suka rubuta, Qur'ani shi ma ba mazaje suka rubuta ba. Allah ya rubuta Qur'ani ba, ba manzo Allah ya rubuta Qur'ani ba, mazaje suka rubuta, kuma wannan mazaje su suka rubuta hadisin. To sai ka ce hadisin akwai shakka, Qur'ani kuma me zaka yi da shi? Shi yasa sukan Qur'ani hadisi sukan Qur'ani ne, amma ga waye? Ga mai ilimi, ba wannan jahilan da aka tara da sunan malamai ba. Na'am.